Miji ya cewa hukuncin miji ya cewa matarsa je ki gidanku, ilhaqi bi ahli. Ina ba da mun gani. Yana iya zama saki, yana kuma iya zama ba saki ba, amma a nan saki. Ina ba da mun gani. A nan annabi ya faɗi wannan da ƙasdin saki. Mun gane wannan ko? To amma da yake kalma ce wacce take dunkulalla, wacce tana iya ɗaukan tawili, tana iya ɗaukan fasara daban-daban. Ba kalma ce sarihiya ba wacce take ƙarara ba. To idan namiji ya kalli mace ya ce je ki gidanku, idan manufarsa saki ne to ta saku. Idan niyyarsa ko ba saki ba ne to ba ta saku ba. Illa kawai sai a nemi bayani, idan wani matsala ne sai a san yadda za a magance matsalar a daidaita ta koma ɗakin mijinta. So tari da yawa akan samu saɓani tsakanin mata da miji. Gudun kar a yi aika-aika ko sai kore ta. Ya fi mishi sauƙi domin a lokacin hankalin shi ya tashi ko hankalin shi ya tugunzuma, baƙin shi ta kawai yake kallo, amma yana lissafi yanda ya ci wuyan auren nan misali. Ko ba haka ba ne? Ko yana sai haka sai ya fara hararo wasu da irin wannan ya faru da shi. Ga su nan yanzu ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko, kuma ga ta Allah ce la tadri la anna Allah yuhdisu ba'da zalika amra. To da ai sakin zai ce je ki gidan wala Allah idan manya suka shiga ko idan ya wuce za abin nan. To amma idan ya makan shi su gaigaiton ya ce ya sake ta, kila dama da biyu, kaga fanfanfan kenan ta yara. Ina fata mun gani. Saboda haka idan miji ya ce mace je ki gidanku, yana iya zama saki idan nufinsa saki ne, amma idan nufinsa ba saki ba ne to ba ta saku ba saki ba ne. Illa kawai ko kuma iyaye, ke kuma bari in fara da ke. Idan namiji ya kalle ki ya ce je ki gidanku, ko kuma bari in faɗa da yaren da mazan suke faɗa, je ki gidan ubanki. Ko ba haka suke cewa ba? Ai wani lokaci da zagi ake yi mafi yawanci, don ana yin haka ne in ana cikin faɗa ai. Saboda haka je ki gidanku akwai mutuntawa a ciki. Ko ba haka ba ne ba? To ke kuma na ɗaya dai ki ɗan ja jiki. In ya biyo ki ɗaki ya ce ba na ce ki je gidan ubanki ba, abin da ya kamata ki yi sai ki tashi tsam ki ɗauki lullubi sai ki nesa da shi, ko kuma ki tafi gidan naku. Amma ki tsaya kina ni sai ka bani shaida ko a wani babi, ka ji sakarya? Kar a caɓa kawai.
Ko ita na masaniya ne?
Na?
Ita na masaniya ne?
Ba wani sani na?
A ganin ta ba.
Eh haka ne, wai a ba ta abin ba ka ake ba, ki ɗan ja, sai ki ja jiki ki tafi. Kai kuma baba ko Alhaji ko gabata ko malam, idan ta zo abin da ya kamata a matsayinka na dattijo, za ta zo maka kila da kuka, kila za ta zo maka da laifuffukan shekara 15 da suka wuce wanda aka taɓa musu sulhu, wanda ya riga ya zama khabaru kana, duk za ta haɗo shi 1 plus 1 plus 1 duk ta haɗa. To da Allah ka zama na wani dattijo. Kamar irin yanzu nan muna zaune a masallaci muna karatu tsakanin magariba da isha, sai aka aiko yara, Alhaji ana kira a gida. Ce lafiya? Ce hajiya dai ta ce ka zo. To ku je ina zuwa. Minti 15 Alhaji bai zo ba. Ta sake aikowa. Ina zuwa. Minti 15 Alhaji bai zo ba. Aka sake aikowa. Alhaji ya ga to yana ga da matsala sai ya tashi. Ko da ya koma cikin gida sai tarar da matan gidan da yara a gida curku, an yi curku curku. Ana ta zage-zage, ana lafiya ci wance ce ga ta nan.
Ya nakaɗa mata dukan tsiya. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ɗan sanda za a ɗauko mishi. Ce to wannan ne, ce to bari mu da masallaci. Ya koma masallaci. Ya zo ya yi sallah, ya shafa'i da wutiri. Ya addu'o'in shi sai koma gida. Su suna jiran su ji an ce za a je a kira ɗan sanda ko za a je kila a tura zabaniyawan gidan su je su bai da martani. Alhaji sai da ya bari ya ci tuwon shi ya ƙoshi. Sai bai kira uwan, sai ya kira uwan da sauran matan da ita yarinyar, ce ku zo. Asha ya ganta ya irin to an je kemis dai ko? Ya je, subhanallah. Ya sha ƙwaya ne? Ce ya haukace ne? To ne dai wallahi ce ta. To in dai ba laluran to tsaya. Shi tsakaninki da Allah mai kika yi mishi? Inda da kin ce ba hauka yayi ba, tsiya ne. Ce anya lokacin da ya aure ki. Da abin da kika yi mishi. Sai kuma kowa ya je sassara sai ita sai ta faɗa, domin in dai ba hauka aka yi ba yana da wahala namiji ya ɗauko dorina ya kama zanen matan shi, ko ba haka ba ne ba? Eh, da abin da sai ta faɗa. In ko ba haka nan kawai ya rufe ta da duka, to bayan sanda za a kiwo shi ba, asibitin mahaukata za a kai shi. Haka ne ya so da ba yana aka ba aka ba aka bi da wutan da ta kunna. A shahid, idan mace ta zo gida, ba wai kawai iyaye da ido zai makance ne a fara zage-zage ana kaza a ko a fara zuwa ana kwaso kaya ba, a'a. Har in ma da hushin da ana ganin ba za a iya tuntuban shi ba a lokacin, to a bari hankali ya kwanta. Ya ce ta dawo, kwana ɗaya bai zo ba, kwana biyu bai zo ba, to kar ku tsaya girman kai in ba za mu neme shi ba. Aka kwana biyu uku bai zo ba, to in ya ƙi zuwa ku ku neme shi. In ma ba shi za ku nema ba, ku nemi magabatan shi. Ai shi ya sa mafi yawanci za ka ga mazan ba su ke zuwa su karɓa auren ba. Wa ke karɓa musu? Na? Wa ya zo ya nemi auren? Ko? Inda aka hau. Ba ta nan za a sauka ba? Sai a nemi iyayen. Kai kuma baba kar ka ba da mutane. Ai yaron baya jin magana, bai jin magana ka zo ka neman mashi aure. Ai duk ɗan da ka san in ka ce mishi zo ba zai zo ba. In ka ce mishi bari ba zai bari ba. In ka ce ya haƙuri ba zai haƙura ba. To irin wannan bai kamata ka je ka karɓa mashi aure ba. Ai wanda ka isa a wajen shi. Ko? Ina ga wanda ka isa a wajen shi shine sai ka je ka yi banga-banga ka mutu a kan shi. Amma abin da kunya, ka je ka nemi aure an maka komi, yanzu matsala ya faru an kira ka kana wai ya fi ƙarfinka. Yanzu ne ya fi ƙarfinka? Wallahi duk da ana ɗaukan wannan matakin wajen neman aure, matasan nan kowa sai ya saiti. Kowa sai ya zama mutumin kirki. Ka shafa a gaiga saboda tunda kana da bad record a anguwa, baka jin maganan kowa, baka respecting kowa. Ga wata ka je ka ce kana so, ka je wajen yaya babba, ba yaya babba ya ce a ba ruwana. Ka je wajen yaya ƙarami ya ce ba ruwana. Ka je wajen baban ƙofar gida ya ce ba ruwana. Ka koma dangin nono su ce ba ruwana. A wallahi mutum zai saiti. Ko ba ka wani? To amma mutum ma yana tsaye, to a je kila ma aure ya zama sanadiyyar shirye shi, to kila kuma ya zama sanadiyyar lalacewar shi. Tunda daidai abin a kila ne. Ana magana da yanzu ne. Wanda yake ganiyan tsiyan shi a yanzu ba a bashi mata da ƙarzin wakila ta yiwu ya natsu nan gaba.
To ta yi kuma ya ƙi natsuwa tunda da duk matsalar ta yiwu ne ko? Haka nan dai ita ma yarinyar da ake ganin ta ga ta nan, ce ai zan aure ta, zan gyara ta. Ko ta gyare ka kuma kai ko? Ko ba haka ne ba? Al'ibratu aka ce bil manzuri la bil muntazir. Abin lura abin da ake kallo ne kuru-kuru, ba abin da ake sauraron ya faru ba, ko ake saura ko ake tsammanin zuwan shi ba. Ina fata mun gane wannan. To mu dawo hadisin. Don haka idan namiji ya ce mace ta koma gida, shawara ne muka ba da a nan. Ɗauki jakanki, ki ɗauki zaninki ko da hillilibinki. Magana a bani shaida bai taso ba. Magana a wani babi bai taso ba. Kar ki taimaki shaidan a kan shi. Kai ma baba, maganan ka ce to ai baka aiko ta da wani takarda ba, bai taso ba. In bai zo ba ku ji. Alheri ne zama zaura gida? Ku faɗa ni in ji. Alheri ne zaman bazawara a gida? Ko budurwan ba na dole ake zaune da ita ba? Ballantana bazawara, ballantana kuma gashi a duniyan nan ba an can ba. Mafi yawanci inda zawarawa suka yawa ko gida inda bazawara, shaga ana samun kilas, ana samun matsala. Kuma abin da ke faruwa shine suna ɗan jalauta rayuwa, sun zo suna kallon kamar kina ɗan ba, saboda ke an kina ɗan ana ɗan rage musu cefane ko da wasu abubuwa. Ke kina nan kina ƙafafan ƙanina ne, ko kina ƙafafan wana ne. Su kuma suna kallon mijinsu ne. Ki je gidan naki mijin mana, ko ba haka ne ba? Saboda haka sai mun ranka lura, muna sa basira. Allah ta'ala taimake mu. A taƙaice dai idan namiji ya ce matarsa ta tafi gida, in dai manufarsa ba saki ba ne, to ba sakin ba ne. In kuma yana nufin saki ne, to ta saku. Ina fata mun fahimci wannan.